Labarun barka da safe. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa labarai na sashen Hausa na DM News. Sunana Ibrahim Lawal, ga takaitattun labaran. To barkanmu da kasancewa a wannan safiya ta ranar Talata, 6 ga watan Shawwal 1442 jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina wara. 18 kenan ga watan Mayun shekara ta 2021 miladiya. To za ku ji cewa wasu 'yan bindiga sun kashe 'yan sanda guda biyu. Haka zalika za ku ji cewar Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 200 a Gaza. Sojojin Najeriya sun kashe mayaƙan Boko Haram 40 a Borno. A ƙetare kuma za mu ji cewar Indiya na tsammanin gagarumar guguwa. To ga labaran bi da bi. Wasu 'yan bindiga da ake zargin mayaƙan IPOB ne sun kashe 'yan sanda biyu tare da ƙona wani ofishin 'yan sanda a jihar Abia, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. An kai harin ne a ofishin 'yan sanda na Afumiri a Ubakala da ke ƙaramar hukumar Umuahia ta Kudu. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa wani ɗan sanda ya shaida mata cewa kafin kai harin, rundunar 'yan sandan jihar ta samu bayanan sirri kan harin, kuma an ba su shawarar rufe ofishin kuma su ƙara ƙarfin tsaro, amma ba a yi ko ɗaya daga ciki ba. Wannan ne hari na baya-bayan nan a yankin na kudu maso gabashin Najeriya. 'Yan kwanaki da suka wuce an kai hari ofishin 'yan sanda na Bendi a jihar ta Abia da ofishin 'yan sanda na Ozuakali, inda aka sa abin fashewa a ofishin. Sojojin Najeriya sun kashe mayaƙan Boko Haram 40 a Borno. Rundunar sojojin Najeriya ta ce dakarunta sun kashe mayaƙan Boko Haram akalla 40 bayan da suka sa abin fashewa a wani taron na 'yan ƙungiyar a ƙauyen Dawuri da ke ƙaramar hukumar Kodunga a jihar Borno. Wata majiya rundunar ta ce an kai harin ne bayan da ta samu bayanan sirri kan cewar Boko Haram na shirin kai hari Maiduguri, babban birnin jihar. Shugaba Muhammadu Buhari na fuskantar matsin lamba a lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙaruwar matsalar tsaro a faɗin ƙasar. Jami'an tsaron Najeriya na ƙoƙarin shawo kan matsalolin ayyukan masu iƙirarin jihadi da masu garkuwa da mutane don kuɗin fansa da ɓarayin daji da 'yan taware. To a ƙetare za mu ji cewar Indiya na dakon gagarumar guguwa. Ana sa ran dubban mazauna yankunan da ke kusa da gaɓar tekun yammacin Indiya su fice daga gidajensu yayin da guguwar farko ta bazara ke ci gaba da kusanto su. Tuni guguwar mai suna Tauktae ta fara haifar da ruwan sama mai kama da bakin ƙwarya da iska mai ƙarfi a jihohin Karnataka da Kerala da Goa. Mutum shida sun mutu kawo yanzu. Ana sa ran guguwar za ta kaɗa zuwa garin Gujarat a ranar Talata. To za mu ji cewar Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 200 kawo yanzu. Hukumar lafiyar Falasɗinawa da Hamas ke gudanarwa ta ce zuwa yanzu waɗanda suka mutu sakamakon hare-haren Isra'ila sun kai mutum 200. An fara rikicin na baya-bayan nan tun ranar Litinin 10 ga watan Mayu, inda Isra'ila ke kai hari ta sama akan birnin Gaza, inda kuma ƙungiyar Hamas ke harba makamin roka zuwa birnin Isra'ila. Wata sanarwa ta ce yara 59 da mata 35 na cikin waɗanda suka mutu, an raunata 1,305. Isra'ila ta ce ta kashe mayaƙan guda 130 a Gaza. Mutum 10 ciki har da yara biyu da soja ɗaya aka kashe a Isra'ila sakamakon harin rokar da Hamas ke harbawa daga Gaza. To masu sauraro, ƙarshen labarin kenan. Kafin mu tattara akalar shirin, ga maimacin kaninsu. To kun ji cewa wasu bindiga sun kashe 'yan sanda guda biyu. Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 200 a Gaza. Haka zalika kun ji cewar sojin Najeriya sun kashe mayaƙan Boko Haram 40 a Borno. Daga ƙetare kuma kun ji cewar Indiya na jiran tsammanin gagarumar guguwa. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Sai kuma Allah ya kai mu gobe za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Za ku iya samun mu a shafinmu na yanar gizo-gizo a kafar sada zumunta ta Facebook, Twitter, Instagram ko kuma YouTube channel ɗinmu a kan adireshin DM News Nigeria. A madadin ni Ibrahim Lawal Zare da na gabatar da kuma injiniya Faruk A. Abdulkarim da ya haɗa muku shirin har ya kammala, nake cewa mu huta lafiya.